Ƙasar Kamaru da Najeriya ƙasa ce mai tsawon tarihi, inda a kowane ɓangare akwai ɗan kowane ƙasa tsakanin juna. Akwai ɗan ƙasar Kamaru a Najeriya, akwai ɗan Najeriya a ƙasar Kamaru, musamman Fulani makiyaya wanda suke zirga-zirga musamman wajen kiwon dabbobi. Wannan ne yasa ɗaya daga cikin 'yan kasuwar Kamaru wanda yake zaune a jihar Kano, tarayyar Najeriya, ya kai ziyara gidan Dr. Rufai Muktar Ɗanmaji. Wannan ne yasa Hausa Bakwai ta samu tattaunawa da shi, inda ya bayyana mana farin cikinsa da jin daɗinsa da zumuncin da ke tsakanin Kamaru da Najeriya. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawa da muka yi da shi.
Alhamdulillah. Abin da na fahimta ko kuma na gani tsakanin Hausa da Fulani a Kamaru, ana zaman alheri. Zama ake yi, zama na mutunci. Babu wani matsala.
To ya gudanarwa take musamman ta harkar kasuwanci a ƙasar Kamaru yadda kake nan a Najeriya da kuma yanayin da yake faruwa a Kamaru?
Eh to, ai ka san in dai har ka zo Najeriya, kuma musamman kana Kano, kana kasuwanci ko kuma kana harkan ilimi ko kuma kana harka ta siyasa. To ai ina ji a dai duk ƙasashen Afirka ba inda za ka gwada da nan. Eh, ba inda za ka gwada da Kano. Uwa uba ce.
To misali, a mutanen Kamarun da Najeriya kusan a ce ba a rabuwa. Ya kake kallon yadda al'amura suke gudana tsakanin juna ta ɓangaren addinin Musulunci da kuma yadda aka karɓi juna ake kishin juna?
A to ya za a rabu? Ai babu halin rabuwa tun da dama 'yan uwa ne. Duk wani wanda za ka gani, Bafillace ne, Bahaushe ne a Kamaru, kai gaba ma da Kamaru. To in ka nemi tushen shi ai za ka samu daga Najeriya ya tashi. Ko waye shi, tun lokacin Usmanu Ɗan Fodiyo ba yanzu ba. To ai ka gani dai sai ka ce jinsi ne kamar yadda ake faɗa, kuma 'yan uwa ne. Akan haka ake.
Ta haɗa rikici musamman na makiyaya da Hausawa, da a ce da Hausa za a ce kenan yadda ake ta kama kaman nan a irin wannan kashe-kashe da ake musamman na rayuka, kuma sai a ce Fulani sun yi kaza, abu kaza da sauransu. Ya kake kallon irin wannan abin da yake faruwa musamman a ƙasashen duniya ko kuma a ce a Najeriya?
To wannan abu ne wanda mu a Kamaru mun riga mun san shi tun kafin a ɗau independent, wato yau shekara kamar 62 kenan. Kuma farkon independent, bayan an ɗau independent a kamar shekara 5, 6 bayan independent, wato ana cewa 66, 65. Mu mun riga mun san wannan da sace-sacen shanu da kidnapping da dai wato fashi, abubuwa irin waɗannan da suke wucewa, an riga an san su.
To sun yi muni kamar yadda yake faruwa a nan?
Haka suka faru a da. To amma daga baya hukumomi sun yi tsayawa tsayuwar daka, sun samo yadda suka samo abun har an zo an manta da shi.
Kamar ba a yi ba.
Kamar ba a yi ba. To amma baya bayan nan ya sake dawowa. Abu ne wanda yake tafiya da yaya ake tafiya da mulki jama'a.
Shi ma Dr. Rufai Muktar Ɗanmaje ya nuna farin cikinsa da jin daɗinsa da wannan ziyara da aka kawo masa. Ga dai kaɗan daga cikin abin da ya ce. Ya ka ji wannan ziyara?
So alhamdulillah, dama ziyara ce irin ta zumunci domin 'yan uwa ne da suke can. Wani yanayi ne na turawan mulkin mallaka suka kakkasafta mutane, amma mu kuma suka haɗa mu da wanda ba mu da alaƙa da su ta addini ko ta yare ko ta jinsi ma ko wane iri, ba mu da wata alaƙa da su cikin ikon Allah kuma suka haɗa mu guri ɗaya. Amma kamar Kamaru dama za ga ɗabi'unmu da al'adunmu da addininmu da yarenmu duk iri ɗaya ne. Su Fulani ne akasari mutanen Kamaru da Hausawa. Haka kuma nan ma Najeriya abin da yake akwai kenan.
To a matsayin ku na iyayen ƙasa, wane gudunmawa za ku ci gaba da bayarwa wajen ci gaba da faɗakar da jama'a ganin dama zamantakewar nan an daɗe ana yin ta?
To ai ba a taɓa samun wani abu na rashin fahimta Tsakanin waɗannan garuka da suke kewaye da Najeriya ba. Kusan kamar yadda na gaya ma, Turawa ne suka raba mu, amma al'adarmu da ɗabi'armu da addininmu iri ɗaya ne. Kuma in ka bibi salsala za ka ga kana da jini da mutane da yawa a cikinsu. Tun da za ka ga ro ne na Fulani. Tun daga kan Usman Dan Fodio aka taho haka, aka yaɗa addini kuma aka tafi har aka kai inda aka kai. So kaga jinsi ɗaya ne, sai dai kawai da mutane da suke ɗan manta da wani abin, haɗuwar da yin zumuncin yana daɗa ƙarfafa wa mutane su san tarihi, su san kansu, su san irin tushensu, su san tarihin kansu. Wannan shine babban muhimmanci, mutum ya san waye shi, daga ina yake, kuma menene al'adarsa, me ɗabi'arsa. Duk da zamani gashi yana cinye mana wasu ɗabi'un namu da al'adun.
To godiya mu.
Masha Allah.
Alhaji Ado, ɗaya daga cikin manyan masu kafafen labarai a Najeriya, wanda yake ɗaya daga cikin wanda yake kula da gidan rediyon Freedom, ya bayyana farin cikinsa da jin daɗinsa, wanda shine ya rakiya zuwa gidan Dr.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ado Muhammad.
Rufai Muktar Ɗanmaje.
To ranka ya daɗe, ɗaya daga cikin wanda suke a nan jihar Kano kuma iyaye a kafafen yaɗa labarai.
Ga dai abin da ya bayyana wa Hausa Bakwai.
A gashi an kawo ziyara musamman a wanda yake a ƙasan Kamaru kuma mazaunin jihar Kano. An kawo ziyara gidan mai girma hakimi ta musamman.
Eh, na'am.
Ya kuka ji wannan ziyara da kuka yau?
Alhamdulillah, ai dama dai 'yan uwan juna ake, kuma zumuncin ake ƙoƙarin ya daɗa ƙarfafa. Shine maƙasudin wannan ziyara.
Ya ƙara ƙarfafa tsakanin ƙasan Kamaru da Najeriya.
Eh, tsakanin ƙasar Kamaru da Najeriya dama 'yan uwan juna ake. In ka shiga lardin Adamawa, da can ai a Kamaru take, inda ake cewa Sardauna Province. Ai a ƙasar abin nan da a Kamaru take. Da aka yi abin nan zaɓen raba gardama suka dawo lokacin Sardauna suka dawo cikin Najeriya. Amma da yake kudancin ƙasar nan bai riƙi waɗancan mutanen ɓangaren da suke magana da harshen Turancin Ingilishi ba a lokacin, ai kaga su ba su shigo Najeriya ɗin ba. Kuma suna nan har yanzu suna tada hankalinsu a kan irin wannan zamantakewa ɗin.
Ƙara danƙon zumunci dai tsakanin Najeriya da Kamaru ba sabon abu ba ne. Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano, Najeriya.